Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Shekara ta 1444 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce ta daidai da 2 ga watan Afrilu shekara ta 2023. Yau kamar yadda aka tsaya a wancan satin, za mu ɗora ne akan maudu'in da malam ya gabatar mana a wancan satin, wato akan littafin Ishiriniya na Sheikh Alfazazi. Kuma wanda zai gabatar da wannan muhadara shine malamin Professor Sheikh Malam Umar Sani Fage. Kuma gashi Allah ya kawo malam, da Allah ya yi sauraro mai kyau kuma a yi tambaya akan abin da ya shafi maudu'i. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusab bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. A wancan mako da ya wuce mun karanta baiti guda uku, wanda na farko muka ce ya gina shi ne akan al'adar Larabawa a jahiliya, wanda idan za su yi waƙa sai sun ƙirƙiri waɗansu masoya wanda babu su, su yi magana da su. Don haka shi ma ya fara da cewa khalilayya, masoya na badaɗai na guda biyu, ku karkata ku je gurin da ake kiransa muhassabi. Kuma muhassabin nan guri ne a Muna wanda take gurin aikin haji. Akwai kuma haifi, shine kwari wanda ruwa yake bi ta jikinsa, san ɗan tudun kaɗan shine haifi Mina. Shine yake mamakin darajar gurin da alfarmarsa, domin Annabi alaihi salatu wassalamu ya nufi gurin akan ya zauna ya huta, har kuma ya zauna ya huta din ya bacci rana. Alaihi salatu wassalamu ya yi sallah azhar da la'asar da magariba da isha ranar Talata. Daga nan ne ya shiga garin Maka kuma ya dawaful ifada, dawaful wada'i, ya bar Maka ya tafi Madina, ala sakinaha afdalus salati wa atammu taslim. To yau da yardar Allah subhanahu wata'ala baiti na huɗu za mu karanta da na biyar da na shida. In an yi sa'a mu ƙara da na bakwai da na takwas. Wannan baiti na huɗu shine yake cewa lahuru tubatun fawqa simakai qad samat wa kawfu nadan tahaki sahaba matahamat wa fi nuskhatin wa kawfu nadan tahaki sahabu matahamat wa ayi hudan bil amri wan nahyi uhkimat idza uddidat lirrusuli ayun taqaddamat fa ayu rasulillahi ajla wa adwa'u. Alaysa allazi hadha al mafakhira wal ula bima nassa min ayil kitabi wa ma tala wa anna yudana fil makani allazi itala atammu al wara jahan wa abharuhum hula lahu al madahu yujla wa shafa'atu tukhba'u hawa kulla majdin lil wara wa jalalatin wa ja'a bi ayatin mahad kulla qalatin faman shakka fihi fa huwa hilfu dalalatin afil haqqi shakkun ba'da alfi dalalatin taqaddamaha zikrun madad dahri yuqra'u.
To wayannan baituka su ne, sai mu komo mu bi. Yana cewa lahu rutubatun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, ita ce rutuba, amma ɗaukakar ta fauka simakai ne, ta burbushi, ta yi sama da waɗansu taurari guda biyu masu nisan gaske, shine ƙarsamat, ta fifice su, ta yi sama da waɗannan taurarin. Wannan maganar da yake ma'ana yake nuna mana cewa da za a nuna a zahiri a ga yadda darajar Annabi alaihi salamu take, to sai dai ka kwatanta ta da wayannan taurari guda biyu. Akwai simakul rame, akwai simakul agzali, su ne simakai ne. Simakul rame da simakul agzali sunan guda biyu ne, ɗaya sunansa simakul rame, ɗaya kuma sunansa simakul agzali. To wayannan taurari sun fi kowane tauraro nisa a sarari a sama. Yanzu muka dubi rana, ita ce kusan tauraro wanda yake kusa da mu, amma nisanta tsakaninta da ƙasa ba kilomita ba, mil miliyan 105 ne. Mil miliyan 105 tsakaninta da ƙasa, tana kusa da mu. Saboda haka in ta fito ta ƙyallo haskenta a cikin minti 3 zuwa 4, hasken ya cinye wannan nisan tafiyar, ya doki doron ƙasa. To rana ba ta da nisa sosai, mil miliyan 105. Da za a ƙara ta da mil kamar 1000 ko fiye da haka, to da ba za ta yi aikin da ake so ba. Da kuma za a ƙaro ta a yi ƙasa da ita kaɗan, da duk wata itaciya da kuke gani sai ta ƙone, duk wani dutse sai ya narke kamar kyandir. Akwai kuma najmu shi'ira, wanda Allah yake cewa annahu huwa rabbu shi'ira. Shi ma najmu shi'ira tauraro ne mai nisan gaske, ya ninninka rana. Da za a kawo shi daidai da inda rana take, da duk wata teku sai ta ƙone. Duk wani dutse kamar irin su dutsen Uhudu, irin su dutsen Santolo, dutsen Kwatarkwashi, duk za su zama kamar kendir, za su ƙone. Ɗan adam narkewa zai yi. Amma tana da nisa, ita ma wucewa take. Masu ilimin falaki su ne suka san yadda take. To sai aka ce simakun rame duk ta fi sauran nisa. To da za a kwatanta darajar Annabi alaihi salamu a fili da za a iya gani, to ta haura nisan wa'annan tauraron guda biyu da suka fi kowanne. Ma'anar wannan, darajar Annabi alaihi salamu ta kera ta dukkan wani makhluki kenan, shine wannan. Sannan wa kafu nadan, yana da hannun kyauta, tafinsa na kyauta ne, ya bambanta da wato ya bambanta da ruwan sama, ya bambanta da marka-marka, ya bambanta da sarfa. Shi Annabi alaihi salamu tafinsa baiwa ce a ninninke, a cikinta ba iyaka kuma ba lokaci. Amma ita marka-marka lokaci ne, idan lokacin ta ya wuce shi kenan. A yanzu lokacin da muke ciki ba za ka samu ruwa ba irin na marka-marka da lokacin ta ya wuce. Haka sarfa, ita ma ba za ka samu ruwa ba don lokacin ta ya wuce. In ka ga ta yi, sai lokacin ya yi. Amma Annabi alaihi salam a kowane irin hali, ko dare ko rana, ko a gida ko a daji, ko halin zaman lafiya ko halin rikici da tsoro, wannan hannun nasa yana ɗauke da kyauta a ninninke, yinta ike ba iyaka, kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Sannan ko yaro in yi haka ya ɗora kansa tafinsa a kan yaro haka ƙarami, to wannan yaron duk inda ije sai an gane cewa Annabi alaihi salamu ya taɓa shi, domin ƙanshi duk in gode ibi sai ta ɗume da ƙanshi. Akan samu kwanaki, wani suka ce akan samu shekara ana jin wannan. Akwai lokacin da ya taɓa ƙirjin Khalid ibn Walid, ya ce sai da shekara 40 yana jin kamar lokacin ɗan yatsan yake jikinsa, kamar ƙanƙara. To shi haka tafinsa yake alaihi salam. Shi yasa za mu ga Nasiru Zaharani, Allah ya saka masa alheri, ƙara masa lafiya, a garin Makka Wanda yi wani gida na tarihi da sira yana kiransa Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yayi sira ta Annabi alaihi salam, hannun Annabi alaihi salam albarka, shi ma littattafai aka yi masa. An ware waɗanda suka taɓa yi wa Annabi alaihi salam baya a ko su nawa ne an faɗe su wanda hannunsa ya haɗu da nasu. Wani in ya taɓa hannunsa sai suma, saboda irin laushi da ƙanshi da kuma irin wato sanyin da hannun yake da shi alaihi salam. Yaran da Annabi alaihi ya taɓa ɗora hannunsa a kansu duk sai da aka ware su a duniya gaba ɗaya da dalilin da ya sa ɗora hannunsa a kansu alaihi salam. Akwai lokacin da Zaid ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, dan uwansa yana Umar ne, mahaifinsu ɗaya, ɗansa shi Zaid ibn al-Khattabi sai ta haifi ɗa. Ɗan menene ne da kyar ya fi goruba, ƙanƙanin gaske. Sai Zaidin ya ɗauko shi ya taho da shi gurin Annabi alaihi salam. Annabi sai kalle shi ya ce, a'a, wannan wace irin halitta ce? Sai ce jika na ne, ya ta ce ta haife. Sai ce kawo shi. Da ya haka ya shafe shi shikenan. Da ya ɗaga duk zamanin ba a samu ingirman namiji kamar sa ba kuma. To shine kafu nada, tafi ne na kyauta iri daban-daban, kyauta ta dukiya, kyauta ta alfarma, haka hannunsa yake. Yace ta hake sahaba, in ya ce ta hake sahaba wai tana kwaikwayon hadiri, amma a wata nusar ta hake sahabu, ai ta haki har sahabu, girgije na hadiri kwaikwayon hannun Annabi alaihi salam yake mata hamat. Koyaushe hadirin ya shiga zub da ruwa to yana kwaikwayon hannun Annabi ne alaihi salam, da kwaikwayon tafin Annabi alaihi salam ne wajen kyauta. In ka zo wajen Annabi alaihi salamu dan ya baka kyauta, zai ɗauka ya baka in ka zo ta dama. In ka zagayo ta hagu ya san kai ne, in ka ce ya baka zai baka. In ka sake zagayowa ta gaba ya san kai ne, in ka ce baka zai baka. In ka biyo ta baya ka ce ya baka zai baka. In ya baka yau ya kuma baka, ya kuma baka, ya kuma baka, gobe an ka zo ba zai ce jiya na baka ba. Domin shi Annabi alaihi salamu laisa ada'ul yawmi mani'ahu gadan, kyautar yau ba ta hana shi maka gobe. Haka yake ranar Hunaini sai da ya rabar da raƙumi ɗaya bayan ɗaya, ya rabar da raƙumi guda 21,000, ko gashi bai ɗauka ba. Sannan tsakanin tinkiya da akuya sai da ya rabar da 140,000, shi ma bai ɗauki ko gashi ba. Kuɗi kwai dinga auna su kamar gero ya rabar. Da suka zo suna magana ya ce ai babu komai ya ƙare, da za a ce duk duwatsun Tihama dukiya ce zan iya ɗauka a rabar muku gaba ɗaya. La tajiduna ni bakilan wala jabana, ba za ku taɓa samu na mai ƙaramar ruwa ba balle ko matsoraci. Annabi alaihi babu tsoro tare da shi ko mun ƙanƙantarsa alaihi salatu wassalam. To shine kafu na dantake sahabu matahamad, kaftafinsa na baiwa ne wanda girgije na hadiri yake kwaikwayon kyautarsa duk lokacin da girgijen ya saki ruwa. Ya ce wa ayi hudan, akwai kuma ayoyi na shirya, shi alama ce ta shirya Allah ya bashi bil amri wan nahyi, wato ta umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka, da kuma kisas, kissoshi da mawa'izu wanda suke cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani ya zo da umarni, ya zo da hani, ya zo da kissoshi, ya zo da wa'azai. Za ka ga ƙur'ani ana ta karantawa, za ka ji kissa iri daban-daban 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 ga sunan. Kamar misali akwai isar ashabul jannati. Isar ashabul jannati ‘ya'ya ne na wani mutum mai kuɗi, yana da gona ta dabino da abin arziki iri-iri a ciki. To wannan bawan Allah da yake da wannan arziki, in shekara ta yi in za a yi saukar dabino sai a zo a yi shimfiɗa a ƙarƙashin itatuwan dabina, sai a hau a dinga yankowa, da abin da ya faɗa kan shimfiɗar nasa ne, wanda ya tsalle ya fita ƙasa sai a tattara komai yawansa na talakawa ne. To kuma da ya tashi Sai Allah ya bashi 'ya'ya. Ɗaya ya sa masa suna Asad, zaki. Na biyu shine na tsakiya, sai ya sa masa suna Jawad, kyauta. Na ukun sai ya sa masa suna Sahar, wato kwankwarman dutse. Yara suka taso, kowanne sai suna ya yi masa tasiri. Shi Asad sai ya zama baya karɓar raini, kuma duk abin da ya yanke ya yanku, shine babba. Shi kuma Jawadi shine na tsakiya, shine wanda Qur'ani yake cewa qala awsaduhum. Shi kuma kyauta yake so ai ta yi, ai ta alheri. Shi kuma Sakar kankamura ne, farar damu ne a shekara, farar danko a shekara damu babu ta kurba. Shi ko baya son taba kuɗi. To shi wannan mai kuɗi sai yake ƙoƙarin girma ya kama shi, ke son ‘ya'yansa su yi aure don ya ga jikokinsa. Ya matsa musu, shi Asad aka yi aure, ya yi aure. Shi kuma Jawadi shi ma aka matsa, shi ma ya yi aure. Sakar ku da aka zo sai ce shi ba son zancen aure. Saboda mai Sakar ya ce za a yi aure ai sai an ɗau wani abu an kai, ni ku a ɓamɓari wani abu a jikina a kai wani guri bana buƙata. Sannan kuma an yi aure sai an ɗebi kuɗi an ci da iyali, kuma an ta haihu sai na yi wahala. Don haka ni duk abin da ya shafi wannan ba ni ba shi. Shikenan mahaifinsu sai ya rasu. Ya ce duk kar su saba, duk abin da za a yi su zama sun haɗa kai. Yana mutuwa da Asad da Sakar sai suka ce wannan yau talakawa kun ci gidanku, ba wanda za su sake bawa. Shi kuma wannan ɗayan Jawadi, saboda an ce kai ya saba, sai haƙura. Ya ce wannan fa kun san ba mai kyau ba ne. Sai suka yi shiri cewa idan lokaci ya yi kar a sa rana. Mahaifinsa yana sawa a yi kuwa a yi shela za a yi saukar dabino. Sai ce so sai mu ɓoya mu shiru da asuba, sai mu tafi mu sare mu kwashe dabinan mu, sai da safe talaka su zo su ga tadarar wayan. Ubangiji ya ce suka yi wannan fandalaku wahum yatakhafatuna Allah yadkhulan nahal yawma alaikum miskin. Suna ta sanda kada miskini ya ce, amma Allah sai ce dafu alaiha da'ifun min rabbika wahum na'imuna. Tuni musifa ta bi ta gonar, Ubangiji ya aiko da jaura, wutar daji ta bi ta ƙone gonar kaf. Suna zuwa gurin suka ce inna ladalluna, mun yi batan kai. Suka koma gida suka sake saito hanya, suka sake suka duba, sai kanin ya tsake da ce na gaya muku ai bala'i ya samu yin gona ta tafi. To sannan kuma aka fara subhana rabbina inna ila rabbina ragibuna. Haka har yau hago wanda da ya saba Allah kuma lokacin da ta ɓaci wai sai ce Allah shine wani abu. Shikenan Allah ya shafe wannan gona. To suka yi ta tuba kuma suka yi ta tuba. To Ubangiji ya kawo irin wannan kissar a Qur'ani, wadda ita ce su ne ashabul jannati. Ya ba mu kissar Ashabul Kahfi, ya faɗi irin yadda suke, kuma duk kissar da zai bayar Qur'ani ba zai gaya maka sunan wane da wane ba, ba zai gaya maka garin ba, ba zai gaya maka ƙasar ba, ba zai gaya maka lokacin ba, kawai kissar zai baka, saboda abin da yake cikinta na izana na karatu shi ke so kawai ka fahimta. To da haka Qur'ani yana ɗauke da umarni da hani da kissosi da mawa'izu, kuma yana ɗauke da shari'a, yana ɗauke da shari'a mai ban mamaki. Duk wanda yake so ya ga mu'jiza alƙur'ani to ya je ɗauko ayoyi na rabon gado ƙwaya uku ne rak. Ko da mutum yana da kuɗi ya kai tiriliyan cika teku cikin jakar bakwai wanda ya gagaru wanda sara kirgawa, to wani ayoyin ukun sai sun ƙirga, sai sun raba masa gado. Ko da 'ya'yansa da zuri'arsa sun wuce ai maka a yawa, wannan ayoyin guda uku sai sun raba masa. Duk wani masanin shari'a da lauya a duniya yana gigi cewa in yi ga wayannan ayoyin da suka yi magana akan gado. To Qur'ani haka izo da wannan. Sannan da irin yanda ya dinga jera hukunce-hukunce masu cike da hikima, masu cike da wato girmamawa da kaddarawa. In ka ɗauki irin su hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, ka ji irin da ke girmama ɗan adam ba tare da cewa Yau da gobe ba ne da azanci a yi wannan a faɗa a tashi a gyara har a kai ga wani a'a, kawai littafi ne uhukimat ayatuhu min ladun hakimin khabir. To haka Qur'ani yake ɗauke da irin wayannan abubuwan. Ba dan cewa ba muhallin wannan ba ne, to da sai ne muku filla filla na yadda Qur'ani yake kawo kisas ɗinsu. Kisas yakan zo da kissa kai tsaye, wata kuma yakan mata shimfiɗa, wata kuma yakan mata flashback, sai ya fara gaya maka a ƙaƙibar abin, sannan kuma sai ya dawo ya shiga ya dinga warware maka su kamar yadda ya zo a cikin suratul ƙasas. Wani kuma zai bar ku da shi baɗalil ƙissa wanda ake kiran akta, da ku kuma nazara 'yan kallo duk kuna cikin duhu, ba ku san meye warwarewa al'amari ba, kamar yadda ya ba mu kisar Annabi Musa alaihi salamu da Khidir. Shi Khidir ya zo ya fasa jirgi, Annabi Musa alaihi salam ya ce aka rakata halitu gurqa ahlaha, ka fasa jirgi dan ka halaka mutane. To da shi baɗalil kissa da mu masu sauraro ba mu san dalili ba. Sannan aka yi gaba ya kama yaro ya maki ya kashe, ya ce a katarta nafsan zakiyatan bi gairi nafsin. Da shi baɗalar kissa Annabi Musa alaihi da mu da muke karanta duk hukuncin mu ɗaya ba mu san me zai biyo. Wanda Qur'ani ya zo da shi wanda duniya ba ta san irin wannan ba. To wanda suke shirye-shiryen tsare-tsare na irin wayannan ta gurin Alƙur'ani sukan koya. Sannan Alƙur'ani shine yake da ijaz, wato na nan gaba. In ya zo kawai sai ya yanke hukunci ce kaza za ka zama. Ba wanda ya sai maka wannan in ba Alƙur'ani bai yanke hukunci akan abin da za ka zama. In mutum yana so ya duba, ya duba tabbar ya da abi lahabin wa tab, sai ce ma a gana anhu maluhu wa ma kasab, sai sala naran za ta lahab. Tun yana da rai ya yanke cewa Abu Lahab ba zai musulunta ba, ba zai bi Annabi alaihi kuma wuta za shi, kuma hakan ta faru. Kamar yadda ya ce Yahudawa da suka ce su ne masoya Allah, su ne 'ya'yan Allah, sai ce fataman naul mauta in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa daga sai kuke, har yau har gobe babu Yahudin da ya isa ya wannan. Sai ce wala yatamannawnahu abadan, a wani gune ce walan yatamannahu abadan, har abada ba za su yi wannan ba. Ijazi ne na Qur'ani kawai in ya zo ya yanke to shi ma ta tafi. Sannan littafi ne mai cike da larabci sosai, usulubinsa shi ba zube ba ne kuma shi ba waƙa ba ce. Kalmominsa da lafazansa wanda yake tattarawa sai ga agora ɗaya ya jera hukunce-hukunce. Yanzu kuka ɗauki suratin Namli, kisar annabi Nuhu, annabi Sulaimanu alaihi salam, lokacin da ije zai wuce ta gidan tururuwa, Allah ce ta iza a tau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wannan iya wannan zuwa wa hum la yash'uruna, ilimi daban-daban manya-manya katafarai ilimi 11 ne a ciki. In mutum ya bi ta zai ga kowace kalma tana ɗauke da wani fanni mai zaman kansa. To wannan wani littafi ne daban, shine yake cewa ayi hudan bil amri wan nahyi wal qisasi wal mau'iza wal ijaz al lugawi wal ijaz al bayani uhkimat, suka inganta babu karo. To yana cewa law kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Da ba daga Allah yake za a samu karo a Qur'ani, amma babu karo ko guda ɗaya, babu karo ko guda ɗaya. Kuma za ka yi ta mamakin yanda Alƙur'ani yake, sai yake cewa ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi. Sai wani mai shishigi irin wayannan masu kaɗi fili haka muƙiya musulunci, dama an ce ba wani littafi da yake da muƙiya kamar Alƙur'ani. Sannan muƙiyan sojoji ne wanda aka ba su training, suke da dantse, suna da cikakkun makamai, amma har yau ba a taɓa samun wanda ya nasara akan Ƙur'ani ba. To sai ya ce wai ina ma Ƙur'ani ba haka ice ba, bai ce larajulin ba, li'insanin ya ce. Allah bai taɓa sawa mutum wato zuciya biyu ba, amma Ƙur'ani sai ce namiji. Sai aka ce to ai Ƙur'ani littafin Allah ne, ba zai abin da za a samu kuskure ba. Inda ya ce li'insanin, wato bai taɓa sawa mutum Zuciya biyu ba. To sai wasu su tsalle, musamman likitoci, su ce a'a, lokacin da mace take da juna biyu, ɗan nan ya girma a cikinta, to a lokacin zuciyarta tana aiki, ta ɗan ma tana aiki, saboda haka akwai zuciya biyu tare da ita. Da haka Ƙur'ani ya ce sai ce namiji kawai, saboda akwai wannan a ciki, ba wanda zai kama Ƙur'ani ya samu gyara. To shine ya ce iza uddidat lirrusuli ayun, idan aka ƙididdiga wa manzanni da suka wuce annabi alaihi salamu, in aka ƙirga ayoyinsu da mu'jizarsu taqaddamat, wacce ta rigaya da can aka yi ta ta wuce, to fa ayu rasulillahi, ayoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ajila, su ne mafi bayyana, wa adwa'u, kuma su ne mafi haske. A nan annaba alaihi salatu wassalamu sun zo da ayoyi wanda suke bayyana gaskiyarsu. Ita ce mu'ujiza. Mu'ujiza ma'anarta shine Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana ita cewa wato wannan bawan nawa ya faɗi gaskiya cikin duk abin da ya zo ya ce ni ne na turo shi. Sadaka abdi fi kulli ma yuballighu anni, shine ma'anar mu'jiza. Bawana ya faɗi gaskiya cikin duk abin da na aiko shi, domin ita mu'jiza takara ce, ba wanda yake iya takara sai annabi ta wani abu. An zo an ce da Annabi Salihu alaihi salam ana son kwankwarman dutse falalai ya haifi taguwa. In ya haifi taguwar, ita ma ta haifi taguwa. Ya ce ku ja kanku fa. Aka yi kawai sai su ga dutse ya yi ƙara, sai ya fashe, kawai sai taguwa ta fito. Tana fitowa a nan take ita ma ta yi naƙuda kuma ta haihu. Ya ce to sai ku batta yau ta sha ruwa, gobe ku huta, gobe ku sha ita ta huta. Za ta masu habi su'in, kada ku taɓa ta da wani abu, in kun taɓa ta za ku halaka. Shikenan aka tafi ana ta wannan shari da Iblis, sai su ga kamata a ce su kashe taguwan nan. To taguwa za ta yi a soke ta ta mu'jiza sun gani a gabansu, ba zai yi mutum da hankalinsa ya soke ta ba. To sai da aka samu ƙudaru, Allah ya ce fata ada, sai da je ya sha ya karo, ya sha abu mai sa maye, kamar yanzu da yara suke shan wiwi ko su sha koken ko su sha ƙwaya. Duk abin da mai hankali zai yi ko ba zai iya ba, to an sha wani abu za a yi. Saboda aka fata ada fa a ƙar, yana yin maye, ya sha abu mai sa maye, kawai sai zai soke taguwar. Sai Annabi Salihu ya ce da su tamatta'u fi diyarikum salasata ayyam, an ba ku kwana 3. Tana cika kuwa aka sa mala'ika yi wa garin tsawa, gaba ɗaya suka dawo kamar tsohuwar tsamiyar da aka jiƙa ta kwana. Wanda tsunami da aka taɓa yi wajen shekaru kusan 10 da suka wuce a wata wani 1 ga Oktoba, sai da ta keta ƙasa 41, tsunamin ya shige duk tashoshin jiragen ruwa ruguza su gaba ɗaya. An ce ƙarar da ta aka ji ta tsunami, in an raba ƙarar da aka yi ta Samudu gida miliyan, to wannan ta tsunami ba ta kai ɗaya a cikin miliyan ba. Haka Allah ya musu ya halaka su, saboda wannan aya da aka yi ba su aiki da ita ba. Annabi Musa alaihi salamu mutanensa sun rasa ruwa, Allah ya umarce shi da ya daki ruwan, famfajarat min husnata asharata aina. A wata sura kuma fambajasat min husnata asharata aina. Ya doke shi sai ya da ruwa 12 ya fito. To duk an yi irin wayannan. Annabi Isa alaihi salamu kuma sai tashi matacce, sai ya warkar da kuturu, ya warkar da makaho, duk aikinsa ne. Kowane yana da ayoyi, amma daga an gama bayan minti 5 in ka zo sai dai labari. Amma annabi alaihi salatu wassalamu shi duk ayoyin da suka zama na annabawa alaihi salatu wassalamu Allah ya bashi, kuma sai ba su tasa shi kadai, wadda ba annabin da yake da irinta. Ruwa da aka tafi Tabuka, akwai waɗansu yaƙe-yaƙe da aka yi, in an rasa ruwa Annabi alaihi salamu sai ya ce a nemo ruwa ko mun kankantarsa ko ɗigo ɗaya ne, in aka ɗaga a tafinsa, in yi haka da hannunsa alaihi salamu, ruwa zai dinga tattulowa dal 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 dal, a cika duk abin da ake da su, kowa isha, a ba dabbobi, kuma a yi guziri a tafi da shi. Kaga wannan mu'jiza ce wa'yanda suke zamanin dan su aka yi kuma ta wuce. In an rasa abinci zai yi wannan. Akwai wanda ya ɗauki sulkumin dabinansa ya ce gashi nan ku ta ɗiba, muddar ba ku girgiza ba ku karkaɗe shi ba, har abada za ku ci gaba da ɗiba. Haka suka dinga yi. In aka yi aikin haji, alhazai suka je Madina, za a dinga ɗibansa sulkumi sulkumi, raƙumi raƙumi, ana ta ba mutane, ya ƙi ƙarewa. Ran da Allah ya kawo suka samu tsautsayi sai suka karkaɗe abin, shi kenan na tsaya. Ba don haka ba da komo sai mun ci wannan dabina. To nasa haka yake. Sannan wata ran yana zaune alayhi salamu, an kewaye shi, sai ga wani balarabe ya je farauta ya kamo damo. Yana zuwa ce wannan wane ne? Aka ce Rasulullahi ne. To gilza ce irin ta balaraban kawai, sai jefar da dama. Ya ce wallahi ba zan yadda da shi ba sai in daman nan ya yadda da shi. Sai annabi alaihi salamu ya ce da damo, ba shi ya kamo, balaraban da kansa ije daji ya kamo kayansa. Sai annabi alaihi salamu ce ya dabbu, sai ce labbaika wasu adaika rasulullah. Balarabe yana ji sai ya ce da shi manta abudu, wa kake bautawa? Sai ce allazi fis sama'i arshuhu, wanda al'arshinsa yake sama, wa fil ardi sultanuhu, kuma ikonsa yake ƙasa, wa fil bahri sabiluhu, kuma tafarkunsa suna cikin kogi, wa fil nari iqabuhu, uwarsa tana cikin wuta, wa fil jannati na'imuhu, kuma ni'imarsa tana cikin aljanna. To balarabe ya ji wani irin karatu da tauhidi wanda damo izo da shi. Kaga ya ce al'arshi na sama, sai ce iko kuma na ƙasa, ba a ruwa ba. Amma in mutum a hankalinsa ne sai ɗauka ikon Allah yana ruwa. A'a, sultani yana ƙasa saboda mutum ne a ƙasa yana da sharri da butulci da makirci da hankali da sha'awa. Bukatu suna ta karo, dole sai an saukar da hukunci, an yi shari'a, wanda i kaza amar kaza, wanda i kaza amar kaza, shine sultani. Yace a ƙasa ikon Allah yake, shine yake tafi da al'umma ta zauna lafiya. Yace a kogi kuma tafarki ne, sai wanda yake tafiya a ruwa da wanda suka san harkar science, marine science na ruwa, suka san meye ruwa. In ka shiga teku yanzu, in za ku yi tafiya daga nan a ce za ku tafi kamar Ingila, in kun shiga cikin teku, in ya fara tafiya sai ka gane cewa ba sama ba ƙasa. Haka kurin za ga gurin yadda ka san dandagar ya ƙasa, haka ruwan yake a tsaye cak, ba motsi ko ɗaya. Hanyoyin wannan busala wato compass, da shi kawai ake aiki, su ƙwararru sun san yadda ake yi. Kuma in rana ta hudo har ta faɗi ba za ka ga bambanci ba, kawai za ka ganta a tsaye cik, ba kamar irin yanzu nan ba. Yanzu rana ta fito daga gabar tana yin haka tana yin haka, ana ganin inuwa a nan a kona, ma a cikin kogi ne ba teku ba za ka ga ko ɗaya ba, sai dai kurin ka neme ta ka rasa. Ba wanda isan yanda tafarki yake sai a kogi wanda suka iya. Jirgin zai ɗauki hanya ya tafi daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, kuma an san iyakoki. An zo tekun Najeriya an san iyakar Najeriya, an san iyakar da ba ta Najeriya ba, ruwa ne na duniya ko na da haƙƙi a ciki. To a gurin shi wannan daman ya faɗi wannan, sai ce ni'imar Allah tana cikin aljanna. A lokacin da Allah ya halicci jannatun na'im, sai ce da ita ta yi magana, sai ta ce Ubangiji ka zuba ni'ima a cikina, wanda duk ka saka shi a cikina ka girmama shi. Sai Allah ya ce na rantse da iko na da buwayata, marowaci ba zai shiga cikin ki ba. Wanda yanzu an ce mai kyauta wai mahaukaci ne, to duk marowaci ba zai shiga aljanna ba. Ya ce wa izzati wa jalali la yujawiruni fiki bakhilun, marowaci ba zai makotaka da ni a cikin ki ba. To shine ayoyi nasa alayhi salam. Amma duk wannan irin na sauran annabawa ne alayhi salam, alayhi salatu wassalam. Sannan shi ma yana tada wanda ya mutu, kuma in ya tashe shi zai ba shi zaɓi, kana so ka ci gaba da rayuwa? In ka ce shi kenan, ka ce a'a, sai koma.
Amma sauran in suka tashi matacce shikenan, yana tashi a gama abin da ke sai ya koma. Ya taba tashin yarinya, ga iyayenta gurin, ya tashe ta tare, sai ce kina so ki ci gaba da rayuwa da iyayenki? Ta ce ba na buƙata. Sai ce to koma. Sai ta sake mutuwa, aka sake binne ta kuma. To wannan dai annaba alaihi salatu wassalamu suna da su, amma ta sani wato mu'jizar da babu mai ita, ita ce alqur'ani. Tana nan la tanqadi ajaibuhu, abubuwan mamakinsa ba sa karewa. Huwa allazi lam tantahi aljinnu is sami'athu illa an qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Shine wanda aljanu suka ji suka kasa mallakar kansu, suka ce mun saurari qur'ani mai ban mamaki, ya hadi ila rushdi fa amanna bihi. To wannan ni'imar, wannan mu'jizar ta alqur'ani ita ce har yau har gobe ba za ta gushe ba. Qur'ani ya kalubalanci dukkan mai hikima da basira akan yayi wato ya jero zance wanda yake ɗauke da ma'ana, wanda yake ɗauke da lafazi, wanda yake da zubi a jere kamar dutsen wuya irin da ƙur'ani yake, aka kasa. Sai ya ce to a zo da ayoyi 10, aka kasa. Ya ce a zo a surori 10, aka kasa. Ya ce a zo da sura ɗaya tak, ita ma taƙi. A ƙarshe sai ya ce la'in istama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Da mutum da aljan za su haɗu su wato taimakekeniya, wannan ya kawo kalma guda ɗaya da duk a cikin kalmominsa ba mai hikima irinta, wancan ya kawo wance ka, duk mutanen duniya da aljanu ba su isa su zo da kamar Qur'ani ba. Har yau har gobe ya kasa kwaikwayowa, kuma an rasa yadda za a yi da shi. To ita ce ayar Annabi alaihi, ita ce ajila, mafi fitowa fili, wa adwa'u, kuma mafi haske. Wannan shine baiti na 5. Sai ce na shirya ce alaysa allazi hazal mafakhira wal ula bima nassa min ayil kitabi wa ma tala. Yace alaysa allazi hazal mafakhira, shin ba shine wanda ya tattare abubuwan alfahari ba? Annabi alaihi duk abin da ake kira na alfahari Annabi alaihi ya tattare shi, yana da shi. Wal ula, duk abin da yake ɗaukaka Annabi alaihi salatu wassalam ya tattare shi, nasa ne. Amma bima nassa, domin abin da Ubangiji ya saukar min ayil kitabi, na ayoyin alkur'ani, wa matala, da abin da Annabi alaihi ya karanta wa mutane na alkur'ani, su suka nuna mana Annabi alaihi salam ya tattare dukkan abin alfahari, kuma ya tattare dukkan wani abu na ɗaukaka. Sai ya ce wa'anna yudana fil makanin lazi itala, ta yaya za a iya kusantar wato bigiransa ko kuma matsayinsa allazi itala, wanda ya ɗaukaka? Akwai wani wanda zai iya kusantar matsayi irin na Annabi alaihi salatu wassalam? Ya ce ina ba za a samu ba. A nan kafin na wuce, ina so in ja hankalinmu akan yadda tarbiyya take. Ita tarbiyya idan za a ba da ita, farko ana son wanda zai ba da tarbiyyar ya zama yana da abin da zai ba da tarbiyyar, ɗaya kenan. Na biyu, ya zama shi wanda zai ba da tarbiyyar yana da kyakkyawar hanya wajen ba da tarbiyyar. Sannan na uku, ya zama yana da damuwa da waɗanda za a ba wa tarbiyyar. Sannan na huɗu, ya zama yana bin diddigi na waɗanda za a ba wa tarbiyyar, da wanda za a ba wa tarbiyyar. To sannan babban abin shine ya zama ya yi musu shal, ya fi kowa ɗaukakarsa ta yi sama, duk wanda yake ƙarƙashinsa baya jin akwai ranar da zai iya riskarsa. To Annabi alaihi salamu wannan ya haɗa gabaki ɗaya. Sahabbai sun masa biyayya sallallahu alaihi wasallam. Na farko yana da abin da zai ba su na tarbiyyar, da sannan biyu ta kyakkyawar hanya ita yake bi ya ba su. Na uku ya damu da su. Na huɗu ina bin diddigi. Na biyar shine yana da irin ɗaukaka da alfarma da falala wadda babu wanda yake tsammanin ya daga kansa zai iya hango ta sama.
To shi yasa kowa dole ya miƙa wuya, babu ranar da wani ke jin zai iya riskar Annabi alaihi salam. To ko a nan misali za ka tarar yarinya in aka haife ta, mahaifiyarta za ta sa ta ta hana, amma in ta fara girma ta zama ta yi kafaɗa da kafaɗa da mahaifiyar, za ka ga raini ya shiga, domin za ta dinga ganin mahaifiyar ba ta tsere mata da kuma sai da ɗan abu kaɗan. To duk wanda yake tsammanin wanda yake masa tarbiyya da kaɗan ya fi shi, to ba zai masa biyayya ba. Amma in ya san an tsere masa har abada ba zai riska ba, to zai miƙa wuya. To Annabi alaihi salam yana da wannan, duk wanda iraye da shi ya san har abada ba zai iya riskar Annabi alaihi salatu wasallam a kome yake yi. Sai ce atammul wara jahan, shine mafi cikar bayin Allah a wajen alfarma. Yana da alfarma a gurin Ubangiji wadda ba wanda yake da irinta. Shine aka yi masa izini a fadar Allah, komai yayi ya yiwu, in ya baka ta bayu, in ya hana ka ta hannu. Shine kadai yake da wannan. Shi yasa lokacin da ya yi aikin haji yake cewa da sahabbai ruwanullahi alaihim, Allah ya farlanta muku haji a muhalli na da nake nan, ku yi haji. Sai wani ya ce ya Rasulullah duk shekara, sai ya shiru. Ya ce a kulla amin ya Rasulallah, duk shekara, sai Annabi sai ya shiru. A na uku sai ya ce da na ce ida ta waje ba. Yana cewa i to Ubangiji ya zartar da wannan, da haji ta zama wajibi akan kowa, ya ce kuma ba za ku iya ba, to halaka ta zo. Yana da wannan, zai iya cire ka a cikin hukunci, zai kuma ƙara maka wani hukunci. Kun ga ya taɓa yin ciniki ai da wani balarabe, da aka zo wajen biyan kuɗi a karɓi raƙumi, sai balaraben ya runtu ya ce ba a yi cinikin ba. Sai ce da Annabi alaihi salamu, idan kana da shaida ya shaide ka an yi cinikin na yadda. To ya samu Huzaimatul Ansari radiyallahu anhu yana gurin, sai ce eh ni ne shaida an yi cinikin. Sai ce to a bani kuɗi a karɓi raƙumi, sai aka bayar. Sai dai tafi, sai Annabi alaihi ce Huzaima, ya aka yi kace an yi ciniki bayan baka ne? Ce Rasulullahi, na yadda da kai an yi maka wahayi, ya za ka a ce ka faɗi saɓanin gaskiya a gurin balaraban kauye saboda raƙumi? Sai ce haka kace? Ya ce to na mai da kai mutum biyu, duk shaida mutum biyu ake samu, kai in ka bayar ta isa, ka zo mutum biyu. Shine ake ce da shi Huzaimatu zu shahadatain. To kun san wani abu kuma na alfarma da ya sake bayyana? Eh? Kun ga wata rana ce kawai ana zaune wannan ta faru, sai ce na mai da kai mutum biyu. To la malam, sai da aka zo zamanin sai na Abubakar radiyallahu anhu wajen rubuta Alqur'ani, sai wannan abu ya sake zuwa. Da aka zo aka bincika komai sai an samu shaida, duk abin da ku gani a Qur'anin nan a rubuce, duk wanda izo da rubutacce a cikin fata ko a jikin ƙashi ko a sassaƙe na itace ko dutse aka kankare aka rubutu, in ya kawo sai ya kafa shaida, sai shaidu sun shaide shi cewa suna nan a gabansu Annabi alaihi salam ya sa shi ya rubuta kuma ya karanta, Annabi alaihi ya ce haka yake. Idan a hadda i kawo ba za su karɓi haddarsa ba sai shaidu sun zo cewa a gabanmu Annabi alaihi na kalta masa wannan kuma ya karanta, Annabi alaihi masa yayi, to sannan su karɓa. Suka dinga yi, suka dinga yi, a ƙarshe sai da aka zo suratul taubati, to sai aka rasa aya guda biyu, su ne laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan ita ce aya. Sai fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Sai aka rasa su. To a ƙarshe dai sai Huzaima ɗin a gurinsa aka samu ya shaidi kansa da kansa ko ba shaida na biyu. To a nan wannan mu'jizar ta Annabi ta fito, ba dan wannan da ya faɗa ce na mai da kai mutum biyu ba, to da an samu tawaya Alƙur'ani. Amma tun da ya ce ya bashi shi kenan, kawai ranar tana zuwa sai wannan shahadar da ya ba kawai sai ta shigo, sai zama da Ƙur'ani ya cika kaf, babu wani abin da ake zargi. Kuma aka ce a ba da shaida, sai da sahabin Annaba sai mu 12,000 Suka shaida wannan Qur'anin yanda Annabi alaihi salam ya zo da shi haka aka rubuta shi, ridwanullahi alaihim. Sai cewa abharuhum hula shine mafi rinjayen su a wajen siffofi da ɗabi'a. Ɗabi'ar Annabi alaihi salam ta rinjaye ta kowa. Idan mutum yana so ya kwatanta Annabi alaihi salam ya gan shi yanda ya kere jama'a a wajen halaye, to ka ga ran da abin da ira na fatahu Makka, ba wani mai mulki a duniya, ba wani kwamanda a duniya, ba a taɓa samu wanda ya ci ƙasa kuma ya irin abin da Annabi alaihi salam ya yi ba. Domin lokacin da ya taho zai shiga garin Makka alaihi salatu wasallam, duk ƙasar Larabawa koma gefe ɗaya aka yi yau za a gamu. So sun ga ɗakin duk wanda ita doso shi, sai Allah ya aiko da wata runduna ta fatattaka shi kaf. Sai ce to gashi shi ya ce Allah ne ya aiko shi, ga kuma ya ɗauko runduna mutum 10,000 kuma zai ci ɗakin. Aka zuba ido a ga tsuntsaye ɗairan ababila sun taso ko wani abu kawai. Sai suka ga koren ya ce Khalid buta guri kaza, ka bi ta kada isaniya in zo in same ka a Ka'aba. Cha Zubair ibn al-Awwam bi ta guri kaza, ka je mu Allah ka kafa mun tuta kusa da kabarin na Khadija radiyallahu anha. Ni kuma Abu Ubaida kai kuma tafi da 'yan ƙasa da masu ɗauke da kaya. Sannan annabi sai kuma ya taho, duk suka yi abin da za su yi, je gurin na Khadija radiyallahu anha, ya gama abin da sai shigo, ya hawo raƙumi ko taguwa, ya ɗora Usama ta ɗan Zaida a baya, sai ya sujada ya sunkuya kamar yana taɓa kuciyar siddi, yana cewa Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila, sadaqa Allahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sai kuma ya koma yana karanta Muhammadur Rasulullah sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yana yi yana yi yana yi yana yi har ya zo gindin Ka'aba. Mawaƙa suna gabansa suna masa waƙa suna khallu banil kufari an sabilihi al-yawma nadribkum ala tanzilihi darban yuzilul hama an magilihi. Kai 'ya'yan makafurta ku kauce ku ba da fili, yau za mu dinga saran wuyaye muna cire kai daga kan wuya. Ya wuce Kutailatu ta zo 'yan Nadar ibn al-Harisa Harisa ta kama rigar Annabi alaihi salam yana cikin wannan matsayin, ta fusga rigarsa. Ya kalle ta ce lafiya, ta ce ni ce 'yan Nadar ibn al-Haris da ka sa ka sare wuyansa a Badar. To sai ta karanta masa wata kasida tana ce a Muhammadu ya khairuddin ikarimatin fi qaumiha wal fahlu fahlu mu'rikun ma kana darraka law mananta wa rubbama manna al fatawa huwa al mugizul muhniqu. Yake tana gaya masa cewa kai gwarzo ne, gwarzan ma gwarzan gwaraza, duk a gwarzo kai ne gwarzon gwaraza. Da Allah ya sa kai wa mahaifina afuwa da ba abin da zai cuce ka, ya fi kowa kusa da kai a dangi. Sai ya kalle ta yi murmushi ce da na ji wannan da ban sa an sare masa wuya ba. Sai ya gaba. Ina zuwa sai tadda manyan maka guda biyu dattawa suna magana, kowanne ashe ya ce na yi bakin cikin tsawon rai da na ga wannan ranar yau an ci maka da yaƙi gashi ya shigo garin nan. Yana zuwa alaihi sai ce me kuke faɗa? Ce mu ce komai ba. Sai ce kai ka ce kaza, ka ce kaza, kwabo da kwabo ya faɗa masa, kai ma ka ce kaza. Ka ce to mun daina ja mun musulunta. Ya je gindin Ka'aba ya riƙe abin munduwar ƙofa, ya ce musu wannan garin Allah ya haramta shi, amma ni ya janye wa maka alfarma a gurina, ya bani dama in yaƙi maka duk abin da na yi daidai, amma sa'atan min nahari, dan wani lokaci ne, in ya wuce shi kenan. Da lokacin sai ce ya dawo mata da alfarmarta daga yau har tashin alƙiyama ba wanda zai sake zuwa maka yi mata wannan sai ta'addan ta'adda, amma da izinin Ubangiji ni kaɗai yi wannan. To da iya wannan sai tara mutan makan gaba ɗaya, ya ware wani mai zaginsa da bayansa guda biyu mata suna zagin Annabi alaihi suna masa zambai, ce ko na ga kashe shi. Safwan ibn Umayya A kashe shi, wane a kashe shi, wane a kashe shi. Nan da nan suka firgita, suka yi dawaci, amma yau ranar rahama ce. Sai ce mutanen Makka, me kuke tsammanin zan muku yau? Sai suka ce alkhairi, domin kai mutumin kirki ne, dan mutumin kirki ne. Sai ce to ku je ga baki ɗaya na yafe muku. Yana so ya nuna musu sun masa abin rashin kyautawa na shekara 21, kuma 'yan uwansa ne. Sun kore shi daga mahaifarsa alaihi ya haƙura. Sun bi shi inda ya je, sun ƙoƙarin su ƙone Madina su sheƙe tokarta, Allah ya hana su. Sun yi wa baffansa rauni kuma suka yi masa shahada, aka sa wuƙa aka munana shi, aka yanyanke jikinsa duk a gabansa ya gani. An jefa annabi alaihi da majajjawa ta doki goshinsa mai alfarma, jinin sai dinga tsartuwa a ƙasa alaihi salam. Haƙoransa na gaba guda biyu suka yi tsalle suka fita, kwalkwalar yaƙi ɗaya ta nutse masa a gindin kunnen dama, ɗaya ta nutse masa a gindin kunnen hagu. Ran nan Iblis har goda ya dinga duk ya nuna musu ko kuka mun wannan. Sannan babbar yarsa Nana Zainab radiyallahu anha da aka ce a tura min yata Madina, tana da ciki, tana fitowa tana kan raƙumi, wani sa mashi buga mata ta faɗo ta yi ɓari, sai ɓoye ta aka yi, sai cikin dare aka fita da ita. Ya ce to me kuke tsammanin zan yi? Sai suka ce alheri. Sai ce dan na muku, na yafe muku. To shine abharuhum hula, ɗabi'arsa ta jirin jayar bai a kowane irin mutum. Shi ma su Safwanin da aka zo aka nemi alfarma, Safwani fa ya firgita zai je faɗa ruwan mali ya mutu. Sai ce na yi masa afuwa. Wanda ya faɗa a yi masa afuwar ya ce ya yi, sai ce ya fi firgita ba ta wasa ba, ba zai yarda da zancen kowa ba. Sai warware rawaninsa mai alfarma ce an gwaje Kano na masa ya tadda gaske ake. Shi ma ya dawo. Sannan Suhaila ɗan Amr, wanda ya hana aka zo za a yi sulhun nan a Hudaybiya, aka hana Annabi alaihi salamu zuwa, aka ce ba zai shiga garin Makka ba, ko me za a yi sai dai baɗi. Da aka zo rubuta sulhu sai na Ali rubuta haza ma ta salaha alaihi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahla Makkata. Sai Suhaila ɗan Amr ya ce ban yadda ba, ban yadda da bi ismika Allahumma ba, ko ban yadda da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba. Inda mun yadda haka ne da ba mu fidda kai daga garin ba, da ba mu hana ka shiga garin ba. Sai ce to da me ka yadda? Sai ce Muhammadu bin Abdullahi. Sai ce suna Ali kawo suna mun gurin. Sai ce ashhadu anni Rasulullahi, na shaida ni manzon Allah ne sallallahu alaihi. Sai ya goge gurin, sai ce rubuta yanda yake so. To shi ma ya shiga gida yana tattara inasa inasa, yana neman ta wace rariya zai zara jikinsa ya gude bar garin Makka. Sai ɗansa ya zo ya ce ya Rasulallahi, mahaifina Suhailu ɗan Amr, ka san tsinin bakinsa ya yi maka tsiwa, ba abin da bai bayan yana nan yana tattara inasa inasa, yana neman ta wace rariya zai silale. Sai ce je kaka ce ya zo, irin sa ai ba a yi masa haka. Sai ya taho, ya ce kuma in ya taho bai yadda wani ya kalle shi, wani ya taho kowa sun kui da kansa, balle a harare shi, balle a faɗa masa bakar magana. Har ya zo gaban annabi sai shi ma ya musulunta, aka yi masa afuwa. Sai ce da sina Umar da wannan Suhailin zai tsaya a matsayin da zai faranta maka wata rana, kuma hakan aka yi. To wannan shine abharuhum hula, mafi rinjayensa a wajen ɗabi'a mai kyau ta fita kowa. In za ka ɗauko shi kwatanta, ba wanda yake da kyauta irin tasa alaihi salam, wanda yake da afuwa irin tasa alaihi salam. Mutum ya zara takobi ya tsaya a kansa ya ce wa zai hana ka kashe, wa zai hana nan kashe ka? Ce Allah. Kwiɓa ta taɓa shi, takobin ya faɗi, shi kuma annabi alaihi ya karɓa ya ce kai wa zai hana kashe ka? Ce ba kowa, amma kun khaira akhiz, ka zama mafi alherin wanda zai ɗau fansa. Sai ce to zaka musulunta? Ya ce a'a, idan na ƙyale ka ba za ka ƙara taimakawa a yaƙe ni bai. Ce to an gwata takobinka, an gwaje ka, sai ƙyale shi. To abharuhum hula kenan, mafificin su, mafi rinjayen sa wajen ɗabi'a. Lahul madahu yujla. Sannan kyakkyawan ambato yana bayyana daga annabi alaihi salatu wassalam, ba musulmi ba, duk wanda Allah isa yana da adalci, ba shi da hassada, ko mun kafircinsa, ko kafir kafir ne shi, ko funfungara ne shi, sai ya yarda cewa annaba sai bai taba ganin irinsa ba a ɗabi'u na halaye da kuma zubin jikinsa alaihi salamu. Kowa sai ya yarda da haka. Shine lahul madahu yujla, kyakkyawan ambato yana fitowa fili dangane da annabi alaihi salamu. Wa shafa'atu tukhba'u, ceto kuma ana ɓoye shi. Me ake nufi da ceto ana ɓoye shi? Ma'anarsa shine a duniya babu ceto, babu alfarma, duk abin da kake gani bai kai komai ba sai in an tashi kiyama. Lokacin da halitta za ta haɗu ga baki ɗaya, Allah ya fushin da bai taɓa yi ba, ya buris da halittar ga baki ɗaya, a sa halittun sama, mala'ikun sama ta ɗaya su sauko su kewaye kewaye 10,000, da sama ta biyu su kewaye 20,000, na ta uku su kewaye 30,000, sama ta huɗu 40,000, sama ta biyar 50,000, sama ta shida 60,000, sama ta bakwai 70,000. A matse mutane a tsakiya da aljan. Sannan a zo da rana, a zo da ita dab da kawuna, kuma a juya ta ba irin yadda nan yanzu bayanta ne ba fuskar ta ba ne. To a ranar fuskar ta za a zo da ita kuma a janye ba wani shamaki. Kawunan mutane suna zabalbala, mutum ɗaya zai zama a cikin gumin da ya fi ruwan zafi tafasashe zafi, kuma raƙumi 40 ba zai iya shanye ruwan gumin mutum ɗaya ba. To an tsaya, Allah bai ce kowa komai ba, a rasa me Allah yake nufi, yi buris da halitta. To wannan ita ce ranar da ya ɓoye ko cetonsa sai ranar. Ya ce duk annabawa alaihi salam kowa Allah ya masa alkawari, ya ba shi dama wata addu'a guda ɗaya. Duk sauran addu'a za a karɓa, amma akwai ta musamman wadda ta alkawari ce, in dai yayi to wannan an gama da ita. To shi sai ya ce shi tasa ya ajiye, shi gobe alkiyama ya ceci al'ummarsa, sai Allah ya ce masa ya yarda. Shine wa shafa'atu tuqba'u, ya rufe ta ya ajiye sai kiyama ta tashi. To idan kiyama ta tashi shine za a samu jama'a su ga sun tsaya, an tsayewa ta kai ta shekara 50,000, makogwaro yana kecewa saboda kishirwa, sannan hanta tana kauri saboda kishirwa, ga zafin rana. To za a samu mutanen kirki wanda suka san Allah, su za su tuna cewa ku ai a duniya muna da shugabanni, su ne annaba alaihi salatu wassalam. To sai a yi ayari a tafi gurin annabi Nuhu alaihi salam, sai a je a ce da shi, kaga halin da 'ya'yanka suke ciki, Ubangiji ya baris da kowa, ba a san me yake so zai yi ba, kuma ya fushin da bai taba irinsa ba. Sai Adamu ya ce musu, ni ma yau ta kaina nake, in na samu kaina na kuɓuta, ni ma na yi sa'a. Sai a tafi gurin Nuhu alaihi salam, shine Allah ya ambace shi abdan shakura. A je gurinsa sai ce shi ma a'a, shi ma yau ta kansa yake yi alaihi salam. Sai a je gurin Annabi Ibrahim alaihi salam, sai min wara'a wara'a, ni ma yau ta kaina nake yi. Sai ce ku tafi gurin Musa. A tafi gurin Annabi Musa alaihi salam, shi ma sai ce a'a, ba zai iya ba, ta kansa yake. A tafi gurin Annabi Isa alaihi salam, in an je shi ba zai faɗo na hanzari ba, ko ce ta kansa yake, sai dai ya ce musu ba ni ne mai ita ba, ku tafi gurin Muhammadu sallama. To shine za a ɗunguma a je gurin Annabi alaihi salamu, ana zuwa zai ce ana laha, ni ne nake da wannan alfarmar yau. Sai ya tashi ya tafi ƙarƙashin al'arshi, in yi sujada sai Allah ce da shi irfara a saka salta uda wa shifatu shaffa, daga kanka yau ba ranar ganin girma na bace, ganin girman ka nake so a yau. Nemi ceto zan baka, abin da kake roƙa zan baka. Sai ce to a saurari halittar, a yi hisabi, kowa a kai shi gidansa. Sai Ubangiji ce ya yadda. To shine za a ɗauko sai a fito da jahannama, waje a yau ma izin bai jahannam, za ta taho tana da ragama 70,000, kowace ragama ɗaya mala'ika 70,000 ne ke riƙe da ita, amma in ta girgiza su sai ta dinga zub da su. To sai ta zo gaban Annabi alaihi salamu ta ce da shi mali wa laka ya Muhammad, ba ni ba kai, shi kadai za ta yi wa wannan. To in aka yi wannan, jahannama tana gyara fili. To sai kuma a zo dukkan wanda ya bauta wani Allah sai a fito da shi.
Fito da mala'ika, in wasu gunki ne sai a fito da gumakar. Idan wanda suka bauta Annabi Isa ne alaihi salamu ko Uzairu, sai a fito da wani da siffa su ba su ba, sai a ce da su da wayannan kuka bai ce to ku shige su kai ku gidan da za ku, sai su shige gaba, sai a bi su gaba ɗaya, sai a zuba a wuta. In an gama wannan, sannan za a bi duk wasu makafarta sai an kaɗe su kaf, sai an gama, to sannan ko sai a saka mizani. Mutanen da za a auna wa aiki daga musulmi sai munafukai. In aka gama, wanda ta ɓaci, mala'ika Mika'il ga Jibrila a gurin ya ce da dama haka kai wa Allah, Allah wadaranka, sai a wuce da mutum. To a lokacin ne za a zo a sami inna zalzalatar sa'ati shay'un azim. A dukkan mutum 1000, to mutum ɗaya ne zai dinga tsira, 999 wuta za a dinga tura su kawai. Shine inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara. Wuta suna maye amma ba giya suka sha ba, menene? Walakin azaballahi shadid. Azabar ba duka bace ko ɗauri, a'a, za su ga siyasar Allah, duk 1000 ɗaya ne zai dinga tsira. To duk wanda yake filin alƙiyama ba jin zai kai labari. To Annabi alaihi sai ne zai shiga. In aka yi wannan sai a ce to kuma an ɗauko siradi an ɗora a zo a tafi. Munafukai sai a musu dodorudo, sai a ba su haske kamar boarding pass na jirgin sama, sai sun hau suna fara tafiya sai hasken ya mutu, ba wanda zai ga tafinsa. So kuma ne na gaskiya suna cewa rabbana atimim lana nurana, rabbana atimim lana nurana, suna ta wannan addu'ar. Sannan da wanda suka isa su je kusan wani gurin wani babba, wani mai iko ko mai mulki ko mai wata isa ko mai wata alfarma wanda yake da kusaci da shi, in aka zo aka bi ta kansa i gabatar da wannan kukan, shi ma Annabi alaihi salam, na roƙe ka Allah ranar ka tabbatar da diddigen wanda ya wannan ya wuce siradi lafiya kai ya fada. To ana ta zuba sai hasken ya mutu, sai munafikai su dinga ca da mu'minai unzuruna naqta bismin nurikum, ku takace mu mu dosa na haske, ilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma baya ku dosa na haske. Ina sai a sa wani katanga haka, dirba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. To da sun ga wannan an shiga tsakani, yunadunahum alam nakum ma'akum, yanzu ba tare da ku muke ba, qalu bala, tare da mu kuke, amma me kuka yi? Na abin da kuka yi shine irtabtum, kuna da shakku da tantama akan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, wata rabbastum, kullum burin ku ku ji wata musifa ta faɗa mu'mine na gaskiya. To yau al-yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min allazina kafaru, ba za a karɓi fansarku ba, ba za a karɓi ta kafirai ba, ma'awakum wan naru hiya maulakum wa bisal masiru. To su munafikai an rufe tasu, wanda za su tsallaka su haura su je tudun barka barka, to fa annabawa ne da manzanni alaihi salamu da salihai. To kuma ga aljanna ana kallo kuma wanda ya isa shiga, ana kallanta aljanna ba wanda ya isa. To annan ma ash-shafa'atu tuqba'u, annan ma shafa'a za ta zo, shi kadai zai tashi alai sai tafi ƙofar aljanna, ya je ƙofar ta tana rufe ya kwankwasa kwan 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 kwan, ruwa ne ya je ce man, sai ce Muhammadu, sai ce bika umirtu, kai kadai aka yi umarni ka kwankwasa an buɗe, sai tashi ya buɗe. Kuma wanda zai shiga shi kadai zai shiga alaihi, in ya shiga zai sujada, ya ce daga kanka me kake so, ya ce kai izinin shiga aljanna. In ya ce na yi, to shi kenan kowa kuma ya san gidansa, gidansa na duniya da unguwarsa duniya ba ta fi kasancewa ta sananniya a gurinsa ba fiye da gidansa na aljanna, sannan kowa zai shiga. To shine wanda yake cewa wa shafa'atu tuqba'u, ya yi mana tanadi ne babba in kiyama ta tashi, shine zai mana wannan alfarmar alayhi salatu wassalam. Allah ya saka masa da alheri. Sai ce hawa kulla majidin, shine Bahaushe yake ce hawa kulu. Hawa, hawa kulla, ba hawa ba, hawa ya tattare, shine hawa ya tattare kulla majidin, dukkan ɗaukaka da dukkan girma da dukkan daraja.
Ya tattare ta lilwara ta halittar Allah, duk abin da halittar Allah suke da shi ya tattare shi, wajalalatin da kuma daraja. Waja'a bi ayatin, ya zo da ayoyi nasikatin kulla shara'i mahat kulla qalatin, da ta shafe dukkan shari'a. Shari'ar Annabi alaihi salamu ta shafe shari'a kowa tun daga lokacin da Qur'ani ya sauka. Duk wani abu da aka taɓa saukarwa a wani littafi ko wani annabi ya zo da shi an jingine shi, na Annabi alaihi salatu wassalamu shi kaɗai ne yake aiki. Saboda haka shari'arsa ta shafe dukkan shari'o'i gabaki ɗaya, tasa ita ce karɓaɓɓiya, ita ce mutum zai je da ita lahira Allah ya karɓa. Man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda dai wata hanya ba tasa ba alaihi salam ba za a karɓa ba a lahira, yana daga cikin da suka tabi. Sai ce faman shakka fihi, wanda ya kokwanto fihi cikin abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, fa huwa hilfu dalalatin, shi ma'abocin bata ne. Hilfu ma'aboci na dalalatin bata, ya sauka daga kan hanya ya yi dawa. Sai ce to ta ina afil haƙƙi shakkun, shin akwai kokwanto a cikin gaskiya ne? Ba da alfi dalalatin, bayan tabbatar hujja guda 1000, a ce a dinga baka hujja, a dinga baka hujja, a dinga baka hujja, a dinga baka hujja, har sai an kai guda 1000, kai kokwanto a wannan, ko kai taraddadi, ko kai tantama, ko kai anya. To Hujjatul Isa Jalaluddin Suyudi yana da littafi sunansa Al-Khasa'isul Kubra. A cikin littafin shi kadai ya ambaci mu'jiza guda 2,200. An ce amma ko kusa kamar dan baya sa a cikin mu'jizojin Annabi alaihi salam. Yace to wannan mu'jizar tasa alaihi salamu akwai kokwanto bayan haka? Taqaddama ha zikirun, Alqur'ani ya riga ta, ya riga ya faɗe ta, kuma shine gaba da kowace irin hujja ta gaskiyar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan shi Qur'ani madaddahar ya ƙura'u, wato muddar duniya tana nan a kowane irin zamani ya ƙura'u, ana karanta shi da yara da manya, kuma mu'jiza ce. Sai ga ɗan shekara 7 ma ya haddace Alƙur'ani. Allah ya sauƙaƙa shi, wa laqad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min mudakkir. Wata shekara da muka taɓa zuwa aka yi musabaka ta duniya a birnin Makka, wani yaro daga Thailand ya zo, shekararsa 10, amma da aka zo shi ne ya shiga takara da ƙasarsa ta izifi 60 da tajwidi banda tafsiri. Amma bawan Allah nan, ko ce malamin nan, tun da ya fara aka fara ja masa baki yana yi yana yi, dukkan wanda yake gurin sai kowa aje alƙalamin sai kurin aka yi tagumi ana kallonsa. Ba inda aka yi masa jar wuta danja a kunna masa ba yi ba. In ya fara sai ya gama kuna kunna masa koriya danja ya sha fari. Duk da aka yi sai da aka gama kaf, bawan Allah na ba same shi da gyara guri ɗaya ba gaba ɗaya. Shekararsa 10 ko ƙasarsa ba ta musulmi ba ce. To suka ce lalle wannan littafin mu'jiza ce, ya tabbata mu'jiza. Yaron bai san bihin ba a larabci, in ka za ku hira da shi larabci bai iya ba, amma ya haddace Qur'ani yana furta shi kamar da balarabe yake da tajwidinsa da tartili da komai yayi. Sannan wannan alƙur'anin ta wannan fuskar da ake yana ƙara tabbatar da mu'jiza ce, domin duk wanda ya je gurin ba wanda malamin sa ya san malamin ɗayan, ba wanda suka taɓa karatu gurin malami ɗaya. 'Yan Najeriya kansu ko a nan Kano, in ka dubi musabaka da ake ta ƙananan hukumomi, in 'yan ƙaramar hukumar Fagge suka je za su yi karatu, za ka tara malamansu ba su ne na ƙaramar hukumar Dala ba, malaman ƙaramar hukumar Dala ba su ne ƙaramar hukumar Dogo ba, amma duk abin da suka koya aka haɗu sai ga abu ɗaya ne ba bambanci. Da mutum ɗaya ya kuskure sai a gyara masa. In suka gama aka fitar, Kano State in ta tafi da sauran jihohi guda 26 tare da Abuja, idan suka je karatun iri ɗaya ne, ba wanda ya san malamin wani. Kuma aka tafi ta duniya shi ma haka. Shi yasa za ku ga ba wani abokan zamanmu na ƙasar nan har yau ba wanda ya gigi shi ma zai fito da musabaka a littafinsa.
Dan ba zai iya ba, da ba abin da yake da shi da zai irin na Alƙur'ani. A ce ya ɗauko wani littafi na sai ce shi ma bari ya zo ya ajiye wa'yanda suke mushan na ƙaramar hukumar Fagge da na ina ne su haɗu su zo su yi, su tafi na ƙasa gaba ɗaya, tafi na duniya, babu, ba za a samu ba. To wannan shine Qur'ani ya ce, to ana za ka samu shakku akan abin da yake da irin wannan dalili da wannan fitowa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.